إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Wa ya sa caji da Yana wani ba.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 55 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa, Allah madaukake ya masa rahma. Za mu yi ƙoƙarin ƙarasa bayani da ya taho a alfaslu sabi'u, ƙaramin babi na bakwai, insha Allah, tsakanin shafi na 74 zuwa shafi na 84. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan kwanciyar manzon Allah. Ya ce wa kazalika naumuhu, haka nan barcin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Barcin Annabi, wato ya yi magana game da cin abincin Annabi kaɗan ne, sai ya ce wa kazalika kana wa kazalika naumuhu kana qalila. To haka nan kuma baccin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi ma kaɗan. Barcin Annabi ba shi da yawa. Shahidat bi zalika al-atharu sahiha, hadisai ingantattu sun ba da shaidar haka. Da yake nufi da al'athar, yana nufin hadisai. An samu hadisai ingantattu waɗanda suka ba da shaida cewa barcin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da yawa. Wa ma'a zalika, duk da haka, faqad qala, ya ce, inna ainayya tanamani, lallai idanuna biyu suna yin bacci, wala yanamu qalbi, kuma zuciyata ba ta barci. Wannan shine hadisi na huɗu da ya kawo a wannan babi, kuma hadisi na ƙarshe. Wata ya ba da misali ne guda daga cikin hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idanun Annabi sallallahu alaihi wasallam suna barci, amma zuciyarsa ba ta barci. To wannan ya samu hadisai na sahabban Annabi Muhammad kamar mutum bakwai. Akwai hadisai da aka kawo daga manzon Allah sun kai riwaya kamar bakwai. A nan ya kawo nassin hadisin ne kadai, da ya bayani game da wanda ya ruwaito hadisin ba. Na ɗaya, akwai hadisin Aisha, wanda shine hadisi mafi inganci a wannan babi. Allah ya kara mata yarda. Abu Salama bin Abdurrahman bin Aufin ya tambaye ta, kaifa kanat salatu Rasulillahi fi Ramadan, Yaya sallar annabi take idan wata Ramadan ya tsaya? Abu Salama, yaron Abdurrahman bin Auf, sahabin manzon Allah, da yake shi ba sahabi ba ne, yaron sahabi ne, yake tambayar Aisha, Allah ya kara mata yarda, ya ce mata idan watan Ramadan ya tsaya, yaya sallar annabi ta kasance? Faƙala, sai Aisha take ce masa, ma kana yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam sallarsa iri ɗaya ce, baya ƙarawa a watan Ramadan ko a wani wata, baya ƙara komi akan sallarsa, yanda ya saba yin ta haka yake yi, baya ƙarawa ala ihda asharata raka'a, baya ƙara raka'o'i da suka wuce 11. Wannan ita ce sallar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Aisha ta bayyana, ta ce yusalli arba'an, zai sallaci raka'o'i huɗu. Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Sai ta ce kar ka yi tambaya game da kyawun raka'o'i huɗu ɗin nan da kuma tsawonsu, kar ma ka yi tambaya. Kaga kyan ya kai makura. A to ya za a yi a samu wanda ya fi manzon Allah kyan sallah? To ba za a samu ba. To amma dai tana nuna mar idan annabi ya tashi wannan sallah a cikin dare, yana yin sallan da kyan gaske sannan kuma da tsayi. Ta ce sun mai salli arba'an, sai ya sake sallar rakawai huɗu. Ta sake maimaita cewar fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, kada ka yi tambaya game da tsawonsu da kuma kyawunsu. Sai ta ce thumma yusalli thalathan, to sai kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci rakawai uku. Wannan ita ce sallar manzon Allah. To Abu Salama ya ce fakultu, sai na ce, sai ita Aisha take gaya min akwai ranar da ta ce, ya Rasulallah, atanamu qabla an tutira, shin kana yin bacci kafin ka yi wutiri kuwa? Kaga kenan ya gwada cewar ba ta iya jiran annabi ya gama sallan saboda tsawon sallan har ma ta yi bacci, so ba ta ma sani, shi yasa take tambaya. Inda a ce idanunta biyu ai kaga za ta sani. Ta ce ya Rasulullah, atanamu qabla an tutira, ya Rasulullah, kana bacci kafin ka yi wutiri kuwa? Kala, sai ce ya Aisha, inna ainayya tanamani, idanuna suna yin barci, wala yanamu qalbi, amma zuciyata ba ta barci. To kaga wannan shine abin da shi Alqadi Iyad ya datso daga hadisin Aisha saboda tambayar da ta yi wa manzon Allah da kuma irin amsar da annabi ya bata. To shine Alqadi Iyad ya ɗauko wannan kalma ya saka a littafin Ashifa. Hadisin Aisha yana Sahihul Bukhari, kitabu salati tarawih, babu fadli man qama Ramadan, shine hadisi na 1909. Kuma yana Sahihu Muslim, babu salatin layl, hadisin 738. Hadisin yana Sahihu Tirmizi. Wannan hadisin ba shakka ya inganta daga manzon Allah. To Ibn Hajar ya ce kamar yadda Aisha take bayani, don babu wanda ya san yadda annabi yake sallar dare fiye da matansa. To kaga bayanin matar manzon Allah, ta ce annabi baya wuce raka'a 11 a rayuwarsa gaba ɗaya, a Ramadan kuma ba a Ramadan ba. Wannan ita ce sallar manzon Allah. To sai malamai suke tunani, me yasa annabi ya riƙe 11? Me yasa bai wuce ba? Me yasa bai kasa ba? Me yasa ya zaɓi wannan adadi? Kamar misali Ibn Hajar ya ce wa zahara li, ni da na yi ta tunani sai na gano wata amsa. Ya ce amsar ita ce, innal hikimata fi adami ziyadati ala ida ashara raka'a, hikimar da ta sa shi annabi baya wuce raka'a 11, anna tahajjuda wal witra mukhtassun bi salatil layl. Ai tahajjud shine qiyamul layl, abu ne ibada ce da ake yin ta a cikin dare. To idan za ka yi ibada a cikin dare wanda kai za ka sa wa kanka, idan kana da hankali sai ka dubi tsarin da shi kuma Allah ya yi makansa. Wannan ita ce hikimar manzon Allah.
Allah bai ce ga abin da za ka yi a cikin dare ba, amma ya gaya maka abin da za ka yi da rana. Ya gaya maka abin da za ka yi da rana. To tunda ya bar maka dare ka yi ibada, babu shakka babu tsarin da ya fi na Allah. Saboda haka sai manzon Allah ya dubi rana, sai ga sallar azahar wa hiya arba'un, raka'a huɗu ne. Wal asr, annabi ya dubi la'asar, sai ga ita ma fa arba'un, raka'a huɗu ne. Wal maghrib, sai manzon Allah ya dubi magriba, wa hiya salasun, sai ga raka'a uku ne. To yana ce an gama, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, shikenan. Manzon Allah yake ya aje magariba ita ce witurun nahari, magariba ita ce witiri da rana. Da Allah ya bashi dama ya tashi cikin dare ya yi ibada, wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Allah bai ce ga yanda zaka yi ba. Fanasaba an takuna salatul laili ka salatin nahari. Sai manzon Allah ya ce to idan ku Allah ya ce in yi ibada a cikin dare, ai ibadar ba za ta wuce zaɓin Allah ba. Zaɓin Allah kuwa da rana shine a yi raka'a 14. Saboda haka sai ya zamanto fil adadi jumlatan wa tafsila, yanda adadin ya zo haka manzon Allah ya ɗauka. To kaga wannan ita ce hikima. Kuma babu shakka bayanin Ibnu Hajar gaskiya ne. Wannan zaka gani a Sharhu Zarqani alal Muwatta, yana mujallar na farko, shafi na 431. Abinda malamai suke cewa, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shine tsarin ibadarsa a cikin dare. Amma dai ba maganar nafilar muke ba, muna magana ne akan amsar da Annabi ya bata. Ya Rasulullahi, kana bacci kafin ka yi wutiri? Sai manzon Allah ya ce ai idanuna suna bacci amma zuciyata ba ta barci. To shine malamai suka dubi yanda ibadar Annabi Muhammad take, babu ibadar da tafi dacewa ga musulmi kamar ta. Yanda kwanciyar manzon Allah yake, babu kwanciyar da tafi dacewa ga musulmi fiye da ita. Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwanciya, sai ya zamanto wani tsari ne wanda ya kamata a ce musulmai sun sani. Wannan dalilin yasa Alqadi Iyad yake ba mu misali da rayuwar manzon Allah. Allah ka samu iya koyi da shi. To shi Annabi ya tabbatar da idanunsa suna bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. Me yasa? Innal qalba idza qawiyat hayatuhu, idan zuciya ta rayu, rayuwarta ta kai makura, la yanamu, zuciyar ba za ta yi bacci ba. In dai rayuwa ta rayu, zuciya ta rayu, ta samu cikakken rayuwa, ta samu ƙwari na imani, wannan zuciyar la yanamu, ba za ta yi bacci ba. Wannan shine ka'ida. Yawan baccinka, yawan nisantar ka ga Allah. Idan ko babu wanda ya fi manzon Allah kusa da Allah, ta ba za ka nemi zuciyarsa ma a ce tana bacci ba. La yanamu idza nama badanu, ko da jikin yayi bacci, zuciyar ba ta bacci. To amma wannan martaba din, la yakunu zalika illa al-anbiya, babu wanda ke cin mata sai annabawan Allah su kadai. Banda annabi babu wanda ya isa a ce zuciyarsa ba za ta yi bacci ba. Amma wannan kuma kaga bayaninsa ya tabbata daga bakin manzon Allah, zuciyarsa ba ta bacci. Kar ka yi mamakin wannan, don hatta halittu, akwai halittun da zaka ga idonsa ɗaya na bacci, ɗaya baya bacci. Halitta ce a duniya ma Allah ya ba mu misalan su, bare kuma dan an ce annabawa suna yi. Kaga wannan ba abin mamaki ba ne. Kuma Ibnu Abdul Barri a littafin At-Tamhid ya ce fi hadal hadis, wannan hadisin ma in ka dubi yadda Aisha take bayani, ya akwai abin da ake ce ma at-taqdimu wa at-ta'khiru. Domin abin da Aisha ta ce, Annabi yana sallar raka'a huɗu, kar kai tambaya game da kyansu da tsawonsu, ya sake yin wasu huɗu, sai ta kawo adadi na uku. Wato abin da Aisha take ishara da shi a fahimtar Ibn Abdulbarri, ba wai Annabi yana jera raka'a 11 a dare a lokaci ɗaya ba ne. Kana yaqumu summa yanamu, thumma yaqumu summa yanamu, thumma yaqumu fayutir. Annabi in ya raka'a hudun nan masu tsayi masu kyau, sai ya kwanta ya baccin sa.
Can kuma sai annabi ya sake tashi, ya sake raka'a huɗu masu tsayi masu kyau, sai ya kwanta ya baccinsa, sai ya sake tashi, sai ya yi witiri. To babu shakka akwai hadisai da suka zo da bayanin yadda annabi yake ibadar dare a wannan tsari. To shi yasa Aisha ba ta sanin ma shin annabi yana bacci kafin wutiri ko baya, saboda dadewar da yake ta riga ta yi bacci. Shi yasa a wata riwaya take cewa arba'an thumma arba'an thumma salasan. Akwai riwaya da ta kawo wannan. To tun da kaga an kawo kalmar summa, ya nuna cewar akwai bacci da ya shiga tsakaninsu. To amma wannan fahimta ce, ba wai nasi aka samu na hadisi ba. Shi yasa Ibnu Akbar yake cewa azunnu zalika, ni dai ina ganin wannan shine abin da Aisha take faɗa. Za ka gani a Sharhu Zarqani ala Muwatta Imam Malik, wanda yana mujallar na farko shafi na 431. Kuma Ibnu Abdulbarri ya sake bayani game da wannan hadisi, wanda yana Kitabut Tamhid, mujallar na 21 shafi na 73. Ya ce da annabi ya ce inna ainayya tanamani, idanuna suna barci, wala yanamu qalbi, amma zuciyata ba ta barci. Fahazihi jiblatuhu, akan haka Allah ya ɗora halittar annabi Muhammad allati tubi'a alaiha. Kuma wannan shine abin da duk malaman suna suke tabbatarwa, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, rayuwarsa haka nan take. Innama muni an-nawmu min qalbin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa Allah ya hana bacci ya shiga zuciyar annabi? Kaga ya ce idanuna suna bacci, zuciyata ba ta bacci. Kaga Allah ya hana bacci ya shiga zuciyar manzon Allah. Abinda ya sa liya'iyal wahya, saboda ya dinga ɗaukan wahayi, domin shi Allah ba shi da lokacin da ba zai aiko wahayi ga manzonsa ba. Iz uhiya ilai, yana iya masa wahayi annabi yana bacci. Saboda haka idan annabi jikinsa na bacci, zuciyar ba za ta yi bacci ba, tana jiran saƙon Allah. Don haka idan annabi yana bacci, sai Allah ya turo wahayi ya shiga zuciyar manzon Allah. To kaga wannan ba yadda za a yi mutumin da yake samun saƙonni daga Allah a ce zuciyarsa kuma tana bacci, ba zai yiwu ba. Kuma idan ka lura, idan mutum yana da, ko da a yanzu ne ya ce kana da kwamfuta, saboda haka kana jiran wani sako, ba yadda za a yi ka kashe wannan kwamfuta ɗin. Duk sa'ilin da saƙon ya zo sai ya shiga. Haka zuciyar annabi Muhammad take, a buɗe take, tana jiran saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan bayanin zaka gan shi a littafin Umdatul Qari na Al-Hafiz Al-Aini, sharhin Sahihul Bukhari, yana mujallar na biyu shafi na 254. To mun samu hadisi ingantacce wanda ya tabbatar da wannan bayani. Na biyu shine hadisin Jabir, Allah ya kara masa yarda. Jabir yake ba da labari, shi ma ya kawo hadisi da yake tabbatar da wannan. Kuntu ma'a Rasulillahi fi ghazwati Tabuk. Lokacin da aka tafi yaƙin Tabuka ina tare da manzon Allah. Fa aqbalna raji'ina, sai muka juyo muna dawowa, za a dawo Madina, fi harrin shadidin, ana cikin zafi mai tsanani. A lokacin ana zafi, wanda Alkur'ani ya tabbatar da wannan, sa'atul usra. Fa nahnu mutafarriquna baina wahidin wa isnayn. Saboda haka sai zamanto sahabbai sun rarrabu, za ga waɗannan mutum biyu ne, wani shi kaɗai yake tafiya saboda zafi, mutane na buƙatar iska, ba haɗe wuri guda ba. Muntashiri ne, ya ce mun warwatsu. Wa kuntu fi awwalil askari, to ni ina farkon sojojin, ina farkon askari, yana gaba. Iz arabana rajulun, sai ga wani mutum muka ci karo da shi. Suna dawowa daga yaƙin Tabuk, sai ga shi sun karo da wani mutum. Shi wannan mutumin fa sallama, sai ya mana sallama. Sun makala, sai ya ce ayyukum Muhammadun, waye cikinku Muhammad? To yana wannan tambaya, Jabir ya ce wa maza ashabi, abokan tafiya na kowa ya tafi saboda zafi ya ishe shi. Wa waqaftu ma'ahu, amma ni sai na tsaya ga wannan mutumin domin ka nace jira. Fa idza Rasulullahi, sai ga annabi shi kuma yana ya tinkaro, qad aqbala fi wasatil askari, yana tsakiyan askari, yana tsakiyan sojoji, ala jamalin ahmar, Yana kan wani jan raƙumi. Annabi yana tahowa akan jan raƙumi. Jabir ya ce muqanna'un bi sawbihi ala ra'sihi min ash-shamsi. Manzon Allah ya tattaro tufafinsa ya dora a kai saboda zafin rana, yana inuwa. Fakultu, sai na ce, ayyuha sa'ilu, kai mai tambaya, haza rasulullahi qad ataka, ga manzon Allah ya iso gare ka. Faƙala, sai ya ce, ayyuhum huwa, waye daga cikinsu? Fakultu, sai na ce, sahibul bakar ahmar, wanda yake kan budurwan taguwa, wato jan budurwar taguwa. Fadana minhu, saboda haka sai je kusa da manzon Allah, fa akhadha bi khitami rahilatihi, sai ya kama akalan raƙumin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kama akalan raƙumin. Wa kaffa alaihi rasulullah, fa kaffa alaihi rasulullah, fa qala, sai yake cewa annabi, anta Muhammadun, kai ne Muhammad? Kala, sai annabi ya ce, na'am, ƙwarai. Kala, sai ce, inni uridu an asalaka min khisalin, akwai abubuwan da nake so in maka tambaya. Kaga fa ana dawowa tafiya ne tsaye da annabi, kuma sai da manzon Allah ya tsaya ya bashi amsa. Ya ce, ina so in maka wannan tambaya, la ya'lamuhunna ahadun min ahli al-ardi, tambayoyin da zan maka babu wanda ya san amsar su a duk duniya, illa rajulun, sai dai mutum ɗaya, aw rajulani, ko mutane biyu. Kaga yana nufin daga shi sai manzon Allah, su biyu kaɗai suka san amsa. Yana so ya yi ma annabi tambaya. Dama akwai mutanen da kan zo da irin wannan tambaya, ko dai saboda su ƙure annabi, ko kuma saboda wato su gwada shi, in ya ba da amsa su yarda cewa annabin gaskiya ne. Faƙalar Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, sal amma shi ita, kai tambayar duk abin da ka ga dama. Faƙala, sai ce, ya Muhammad, a yanamun nabiyu, shin annabin Allah yana iya barci? Faƙalar Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, tanamu ainahu, idanunsa suna yin bacci, wala yanamu qalbuhu, amma zuciyarsa ba ta bacci. Kala, sai ce, sadakta, ka faɗi gaskiya. Wannan hadisi yana Musnadul Imam Abi Ya'la. Akwai malaman hadisi wanda sun raunana isnadinsa kamar Abu Hatim Razi da kuma Ibn Kasir, amma akwai wanda sun inganta, zaka gani a Silsilatu Sahiha, hadisi na 696. Kaga kenan wannan kalmar ta fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hadisin Aisha, gashi kuma ya zo ta hadisin Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda. Sai na uku, Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira ya ruwaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, tanamu ainayya wa la yanamu qalbi, idanuna biyu suna bacci amma zuciyata ba ta bacci. Hadisin Abu Huraira yana Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6386, kuma yana ƙarƙashin takrijin Silsilatu Sahiha, hadisin 696. To wannan ba shakka gaskiya ne, idanun annabi suna bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. In ka dubi bayanin malamai kamar al-Imamun Nawawi a Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 6, shafin 381, ya ce hadha min khasa'isihi, wannan yana cikin hususiyar manzon Allah. Don haka babu wani malami a duniya da zai fito ya ce maka shi ma idanunsa suna bacci, zuciyarsa ba ta bacci. Hususiyya ce ga manzon Allah, shi kaɗai Allah ya keɓe da wannan. Anna naumahu mutaji'an, dan annabi ya kwanta, la yanqudu alwudu, dan yayi bacci in ya tashi alwalarsa bata warware ba. Me yasa? Li'anna aynaihi tanamani wala yanamu qalbuhu, saboda idanun ne suka yi bacci amma zuciyar bata yi bacci ba. Idan zuciya bata yi bacci ba, kaga kenan bai bar control na jikinsa ba. Dama control din ba a idon kai ke ba, yana zuciya ne. Falau kharaja hadasun, da dai a ce zai yi hutu, la ahassa bihi, kaga kenan annabi zai sani. Bi khilafi ghairihi minan nasi, amma banda sauran mutane. Duk mutumin da aka ce ma bacci ya same ka, to idan ma ka yi hutu a baccin ba za ka sani ba. To haka in ka dubi bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, wanda yana mujallar na farko shafin 287, yana cewa wali hadha kana idza tawadda'a, Rubbama tawadda'a, da sau da yawa annabi in ya tashi a cikin bacci yakan sake alwala, kuma idza qama min an-nawmi rubbama lam yatawadda. Annabi zai yi bacci, in ya farka yakan yi alwalan wani lokaci, wani lokaci kuma yana farkawa sai ya kama sallah abin shi, saboda dama can zuciyar tashi ba ta yi barci ba, bare har ya samu yin hutu a cikin wannan baccin. To sai hadisin Abdullah bin Mas'ud, wanda shi ma ya ruwaito, shine mutum na huɗu daga Aisha, Jabir, Abu Huraira. To sai ruwayar Abdullah bin Mas'ud. Shi kuma Abdullah bin Mas'ud yake magana lailatul jinni kana, wato daren da akwai dare da annabi ya haɗu da aljanu, ana kiranta lailatul jinni, daren aljanu. Ko da yake daren aljanun, daren da aka samu annabi ya haɗu da aljanu guda biyu ne, takarrar fi Makka wa fi Madina. Lokacin annabi yana garin Makka, lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka, ya haɗu da aljanu, ya isar da saƙon Allah gare su. Bayan annabi ya dawo Madina, nan ma kuma ya sake haɗuwa da aljanu. Saboda in ka dubi Alkur'ani zaka ga ai mabiyan annabi Muhammad dama akwai mutane, akwai aljanu. To lokacin da karon farko da annabi zai haɗu da aljanu, sun buƙaci zama da manzon Allah. Shine Abdullahi bin Mas'ud ya ce sallah Rasulullahi al-isha'a, annabi ya yi sallar isha. Thumma sarafa fa akhadha bi yadi Abdullahi bin Mas'ud, sai manzo Allah ya kama hannun Abdullahi bin Mas'ud ya ce zo mu tafi. Saboda haka sai Abdullahi bin Mas'ud ya bi shi, wannan a garin Makka kenan. Hatta kharaja ila batha'i Makka, sai da ya fita bayan garin Makka, sai da ya tafi bayan garin Makka, wurin da ake kiransa al-batha, shine masilun, hanyar ruwan da ya gangaro tun daga Mina har zuwa garin Makka, shi ake kira yankin a yanzu ana kiransa Alhajun. Alhajun. Lokacin da annabi ya isa bayan gari, wurin duwatsu ne, daji ne, babu kowa. Fa ajlasahu, sai annabi ya ce Abdullahi bin Mas'ud zauna a nan. Saboda haka sai ya zauna. Da Abdullahi bin Mas'ud ya zauna, thumma khatta alaihi khattan mustadiran muhitan bihi, sai manzon Allah ya ja layi ya zagaye Abdullahi bin Mas'ud. Da ya ce ya zauna, sai ya ja layi round ya zagaye Abdullahi bin Mas'ud. Sai da ya zagaye shi, sai ya ce la tabrahanna, kar ka yadda ka ƙetare hattaka wannan layi, kar ka yadda ka ƙetare wannan layi, saboda an taho za a haɗu da aljanu. To kaga ba mamaki a samu yamutsi a buge Abdullahi dan Mas'ud. Manzo Allah ya ce nan gurin kar ka ƙetara, fa innahu sayantahi ilayka rijalu, kuma akwai mutanen da za su zo gurinka, fala tukallimhum, kar ka yi magana da su, fa innahum la yukallimunaka, in sun zo ba za su yi magana da kai ba, to kar ka yi magana da su. Kaga annabi ya gargade shi. Saboda ka da'awa ta aljanu sai manzon Allah. Yasa annabi ya ce wa Abdullahi dan Mas'ud zauna a nan, domin ko a sahabbai Abdullahi bin Mas'ud yana cikin ƙwararrun malamai, amma duk da haka manzon Allah ya ce kar ka bar nan gurin. Thumma mada Rasulullah haisu arada, sai annabi ya tafiyarsa har ya ɓace. Abdullahi dan Mas'ud ya ce fa baina ana jalisun, ina zaune fi khatti, a wannan zane da annabi ya kewaye na, iz atani rijalun, sai ga wasu mutane sun taho kamar yadda annabi ya faɗa. Sai ce ka annahum zuttu, kai ka ce baƙaƙen fata ne mutanen Afirka, wato launin su baƙi ne, yana iya gani a wannan daren. Yana cewa ash'aruhum wa ajsamuhum, da gashin su da jikin dukkan su baƙaƙe ne. To amma kuma ya ce ba su da sutura irin na mutane, ba su da tufafi a jikinsu, amma kuma la'ara auratan, ban iya ganin al'auran kowa, wala ara kishran, wato bai ga al'auransu ba kuma babu tufafi a tare da su, ba su da sutura amma kuma bai iya ganin al'auran kowa. Ya ce wayan tahuna ilayya, sai suka ƙaraso inda nake, la yujawizuna al-khatta, sun zo ga su ga Abdullahi bin Mas'ud, ba su ƙetare layin ba, ba su iya ƙetare layin ba.
Yace fa uribtu minhu, ku hankali na ya tashi, na razana. Yace ru'uban shadidan, razanan mai tsanani. Kaga manzon Allah duk ya san abin da zai faru, saboda kai sa ya bashi garkuwa, ya ce ga abin da kariya wanda zaka zauna a ciki. Summa yasduruna, suna nan hankalin Abdullahi bin Mas'ud ya tashi, za su far mishi ne, har dai sai suka koma. Yarji'una ila rasulillah, suka koma inda annabi yake. To a nan dai annabi sallallahu alaihi wasallam bai dawo ga Abdullahi bin Mas'ud ba hatta idza kana min akhiril layl, sai a ƙarshen dare. Manzon Allah yana can yana ta da'awarsa ga aljanu. Ce lakin rasulullahi qad ja'ani, ina nan sai ga manzon Allah ya zo, wa ana jalisun, ina zaune. Ka san Abdullahi bin Mas'ud ba zai iya bacci ba, saboda ka sai ga manzon Allah ya dawo a ƙarshen dare ya tarar da shi. Fa qala, sai ya ce laqad arani munzu laila. Manzon Allah ya ce, yake ce ma Abdullahi bin Mas'ud, ka gani tunda na rabu da kai? Ya ce ba bacci nake ba, wato yana can ana wa'azi ne. Summa dakala alayya, sai shi annabi ya shigo cikin wannan layi. Fi khatti, shi ma kansa manzon Allah sai ya shigo cikin wannan layi. Fa tawassada fakhidhi faraqada. Saboda haka manzon Allah yana shigowa sai ya mai da cinyar Abdullahi bin Mas'ud ita ce shine matashinsa. Manzon Allah sai ya dora kansa a kai, sai ya kwanta, sai bacci. Wa kana Rasulullah idza raqada nafakha, kuma idan annabi ya kwanta yakan yi minshari. Saboda haka nan take sai gashi annabi yana minshari. Kaga annabi yana baccin sa, amma Abdullahi bin Mas'ud ba zai iya bacci ba, wannan ba gurin bacci ba ne. Fa baina ana qa'idun, to ina nan zaune, wa rasulullahi mutawassidun fakidi, ga manzon Allah shi kuma ya ɗora kansa a cinyata. Idza ana bi rijalin, sai ga wasu mutane kuma sun zo, ba irin na da ba. Su waɗannan mutanen ba tsirara ba ne, alaihim thiyabun bidun, suna da fararen tufafi. Allahu a'lam ma bihim min aljamali, kyawawa ne. Abdullahi bin Mas'ud ya ce banda Allah babu wanda ya san irin tsananin kyansu, saboda haka ba zai ma iya siffanta kyan mutanen ba. Fantahau ilayya, su ma suka iso. Fajalasa ta'ifatu minhum inda rasulillah, inda ra'si rasulillah. Waɗannan da suka zo sun shigo cikin wannan layi, sai wasu suka zauna daidai inda kan annabi yake. Wa ta'ifatu minhum inda rijlaihi, wasu kuma sun zauna daidai kafafun annabi. Sun maƙalu bainahum, sai su yasu suna magana, ma ra'ayna abdan qattu, ba mu taɓa ganin bawa ɗan adam ba, utiya misla ma utiya hadha nabi, wanda aka mar kyauta irin kyautar da aka yi ma wannan annabi. Su yaso suke wannan hiran. Sai suka ce inna ainihi tanamani, idanunsa suna bacci, wa qalbuhu yaqdani, amma zuciyarsa a farke take. Kaga waɗannan mutane suka faɗi wannan, yani fala yafutu shay'un mimma naqul, wato kamar suna cewa duk magana da za mu yi mu yi, ya san me muke faɗa. Mun dai gashi yana mun shari, amma ya san me muke faɗa. Idribu lahu masalan, ku buga mishi misali mana, tunda dai zuciyarsa tana nan a farke, kaga zai san me muke faɗa. Masalu sayyidin bana qasran thumma ja'ala ma'duba. To ga misalin mutumin, ga misalin annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar mutum ne, kamathali sayyidin, mutum ne ya ibtana bunyanan hasina, ya gina wani bene, benen mai ƙarfi mai kyau. Summa arsala ila nasi bi ta'amin, saboda haka sai ya aika wa mutane ku zo da annasa ila ta'ami wa sharabihi. Mutum ne ya gina gida, da ya gina gida sai ya aika mutane ku zo mu ci liyafa. Wannan yana daga cikin hujjojin mutum ya yi walima idan ya yi gina gida, saboda kaga ya tabbata a hadisin manzon Allah. Suka ba da misali da annabi Muhammad, kamar mutum ne ya gina gida, babban gida, saboda haka sai aika wa mutane ya ce na gina gida, na shirya abinci, ku zo ku ci wannan abincin. Faman ajabahu akala min ta'amihi, duk wanda ya amsa gayyatan to zai ci abincin, wa shariba min sharabihi, kuma zai sha abin shan wannan gidan. Wa man lam yujib, wanda bai amsa ba fa, kaga kenan aqabahu, tunda wannan mutumin babban ana cewa sayyidun nasi, Shugaba ne na mutane. Idan aka ce shugaba ya yi gayyata, kar misali a ce sarki ko mai unguwa, sai ya zamanto mutum bai je ba, ko a ce mutum ne yake da mukami, saboda haka wasu suka ki zuwa, to sai ya zama wannan shugaban yana ukuba ga wanda bai halarci wannan abincin ba. Saboda haka bayan sun ba da misali ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun martafa'u, sai suka tashi, ba sallama, suka yi tafiyar su kawai. In ji Abdullahi bin Mas'ud, sun yi tafiyar su. Suna tafiya, wasu sai kaza Rasulullahi, sai manzon Allah ya farka. Inda zalika, sai Annabi ya ce mar, ya kai dan Mas'ud, ma khafiya alayya mimma qalu shay'un. Kaga mutanen da suka zo nan, ya ce duk abin da suka faɗa na sani, duk abin da suke faɗa ina ji, ba abin da ya ɓuya gare ni. Manzon Allah ya ce, sami'ta ma qala haula'i, ka ji abin da suka faɗa ko? Ya ce, wa hal tadri man haula'i? Sai manzon Allah ya ce, to ko ka san suwaye ma waɗanda suka zo yanzu? Kultu, sai na ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Sai manzon Allah ya ce, humul mala'ikatu. Saboda haka yasa Abdullahi bin Mas'ud ya ga mala'iku kiri-kiri, Allah ya kara masa yarda. Sai ce, fatadri mal masalul ladhi darabu, ka san misal, ka fahimci misalin da suka buga maka? Kultu, sai nace, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Kala, sai ce, to almasalul ladhi darabu, misalin da suka buga ba wai ni ba ne, Ar-Rahmanu tabaraka wa ta'ala, sun ba da misali ne da Allah. Walillahi almasalul a'la. Misalin da suka bayar da Allah ne. Saboda haka shi Allah wato banal jannata, ya gina aljanna. Da ya gina aljanna, wadda a ilaiha ibadahu, sai Allah ya kira bayinsa su zo su shiga aljanna. Faman ajabahu, wanda ya amsa kiran Allah, da khalal jannata, zai shiga gidan aljanna. Wa man lam yujibhu, wanda bai amsa kiran Allah ba, aqabahu aw azabahu, to Allah zai mar uquba, imma daga duniya ko ya masa azaba a ranar tashin kiyama. Wanda hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2861 zaka gan shi. Al-Imam Tirmizi ya rawaito, yana babu ma ja'a fi masalillahi li ibadihi. Al-Imam Tirmizi ya ware babi wanda yake kawo misalai waɗanda Allah da kansa ya yi mabayi. Kaga wannan misali ne wanda Allah da kansa ya yi mana saboda mu gane muhimmancin amsa kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wanda wannan shi ke nuna cewar ana samun aljanu musulmai saboda sun amsa kiran manzon Allah, kuma kamar yadda ake samun mutane musulmai. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne ga mutane da kuma aljanu. To wannan dalilan hakan ya zo da yawa a cikin Alkur'ani. Da kuma wannan shi yake nuna cewar tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina ya isar da saƙon Allah zuwa ga aljanu, bayan ya dawo garin Madina sun sake bakuntarsa. To wannan shi ake cewa Lailatul Jinni As-Saniya, daren haɗuwarsa da aljanu karo na biyu. To sai mutum na biyar wanda ya rawaito hadisi, dan in ka lura da hadisin da muka karanta, mala'ikun da suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sun suke cewa idanun Annabi suna barci amma zuciyarsa a farke take. To mutum na biyar shine Shariku bin Abdullah, wanda tabi'i ne, yake ba da labarin hadisin Anas bin Malik. Shi kuma Anas bin Malik yake cewa mala'iku sun taho ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam su uku, in ji Anas bin Malik yake ba da labari, wanda shi da kansa manzon Allah ya gaya mar. Hadisin nan yana Sahihul Bukhari, inda al-Imam Bukhari yake fassara wa kallama Allah Musa taklima, hadisi na 7517. So hadisin Abdullah bin Mas'ud shi ma ingantacce ne. Ya kulu lailata usri bi Rasulillahi min masjidil Ka'aba, zuwan mala'iku ga Annabi na farko.
Ja'ahu salasatu nafarin, mala'ikun su uku ne waɗanda suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka. A lokacin da Annabi yake garin Makka, kafin ma Allah ya bashi manzanci, shine Anas ya ce qabla an yuha ilaihi, kafin ma Allah ya ba mu Annabi manzanci, ba a taɓa wahayi ga manzon Allah ba. Sai ya zama wa huwa na'imun fil masjidil haram, Annabi yana bacci a masallacin Ka'aba da shi da Hamza baffansa da kuma Ja'far bin Abi Talib wan Sayyiduna Ali. Kaga su uku kenan, su uku suna bacci a Ka'aba. Sai mala'iku suka zo lokacin ba a ba mu Annabi annabci ba. Wannan shine karan farko da mala'iku suka zo ga manzon Allah. Faqala awwaluhum, sai ɗaya daga cikin waɗannan mala'iku na farko kenan sai ke cewa ayyuhum huwa, ga su suna kwance, waye daga cikinsu ne? Faƙala, sai wani ya ce ausatuhum, na tsakiyar ne. Ce huwa khairuhum, ai to lalle wannan shi yafi alheri a cikinsu. Kaga kenan mala'ikun sai suna magana su ya su. Faƙala akhiruhum khudhu khairahum, saboda haka ku ɗauke shi, wanda duk yafi alkhairi a cikinsu shine wanda Allah ya aiko mu da sako zuwa gare shi. Fakana tilka laila, wannan daren Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru da shi kuma duk ya ji. Kaga ma Allah bai bashi manzancin ba, amma yana baccin ya ji me aka yi. Allah bai bashi manzanci ba a wannan lokaci, yana kwance da shi da ƴan uwansa, akwai babbansa Hamza, akwai Jafar bin Abi Talib, wanda lokacin babu manzanci, amma kuma Annabi ya ji duk abin da suka faɗa. Shi sa Anas ya ce fa kanat tilka laila falam yarahum, daga wannan daren Annabi bai sake ganin su ba. Hatta atahu lailatan ukhra, ba sake zuwa ga Annabi a irin wannan tsarin ba sai daren Isra'i. Kaga kenan an riga an ba da manzanci ga manzon Allah har ya kai shekaru kusan 10, ya kusa hijira lokacin daren Isra'i. Hatta atahu lailatan ukhra, sai gashi sun sake dawowa gare shi. Shine ana sai ce fi ma yara qalbuhu, zuciyarsa ke gani, wa tanamu ainuhu, amma idanunsa sun yi bacci, idanunsa yayi bacci. Sai ya ce wala yanamu qalbuhu, babu shakka zuciyarsa bata yi bacci ba. To sai ana sai ce wa kadhalikal anbiya, ba wai Annabi Muhammad shi kadai ba ne, haka annabawa tanamu a'yunuhum wala tanamu qulubuhum, idanunsu suna yin bacci amma kuma zukatansu ba su bacci. To lokacin da suka zo karo na biyu an a daren Isra'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam ana sai ce falam yukallimuhu, ba su yi magana ba. Dama can sun riga sun san manzon Allah, tunda an samu shekara 10 mala'ika Jibril yana kawo wahayi, yana isar da sakonnin Allah zuwa gare shi. Wancan karo na farko ba su ma san Annabi ba, sai Allah ya turo su su san waye manzon Allah. Shi yasa suka zo suka tarar da shi yana kwance suke wannan magana. Amma wannan karo na biyu da suka zo ba su yi magana da Annabi ba, hatta tamaluhu, kawai suna zuwa suka ga Annabi yana kwance suka ɗauke shi. Fa wada'uhu inda bi'ri Zamzam, sai suka kai shi daidai rijiyar Zamzam suka kwantar. Fatawallahu minhum Jibril, saboda haka sai mala'ika Jibril ya zo, sauran sai suka matsa. Fa shaqqa Jibrilu min baini nahrihi ila lubatihi, mala'ika Jibrilu sai ya tsaga tsakanin daga saman ƙirjin manzon Allah har zuwa ƙasa, ya farka hatta farraga min sadrihi, sai da ya ciro duk abin da ke ƙirjin manzon Allah, wa jawfihi, da duk abin da yake cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ciro shi, kamar dai mahauci, kamar ya yi fiɗa, ya ciro kayan cikin Annabi. Fagassalahu, ya wanke min ma'i Zamzam, da ruwan Zamzam, biyadihi, da hannunsa, hatta an kajafa, sai da ya wanke cikin Annabi gaba ɗaya. Summa utiya, sai mala'ikun nan wani sai ya miƙo masa bi tostin min zahabin, wata tasa, wannan tasar ta zinari ce. Sai mala'ikan ya miƙo mala'ika Jibrilu, a wannan tasan fihi nurun, akwai haske, min zahabin mahshuwun imanan, an maƙare shi da imani. Wannan tasar an maƙare ta da imani, wa hikima, da kuma hikima, baya ga ilimi, fasaha da basira. Fahasha bihi sadrahu, sai ya kwarara a ƙirjin manzon Allah.
Wa lagadidahu, yani uruqa halqihi, jijiyoyin wuyansa, duk aka zuba ilimi da hikima. Summa atbaqahu, sai mala'ika Jibril ya hada cikin, sun ya dinke, yana gamawa, thumma araja bihi ila sama'i dunya, sai ya haura sama da manzon Allah. So kaga ba a tafi da manzon Allah sama ba sai da aka wanke shi gaba ɗaya, wanda an wanke shi da ruwan Zamzam, wanda ya inganta a hadisai daban-daban. Sannan kuma Allah ya sa mala'ika Jibrilu ya zuba imani a zuciyar manzon Allah. Da wannan ba shakka hadisin ya inganta. In ka dubi cikin hadisin, abin da Anas yake tabbatar mana, manzon Allah idanunsa suna bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. Saboda haka duk abin da aka yi mishi ɗin nan ya sani. Sai mutum na shida da mutum na bakwai, waɗannan kuma tabi'ai ne, saboda haka hadisansu mursal ne. Sufyan bin Uyayna ya ba da labari ya ce, wa haza linnabiyyi khassa, wannan siffa ce da take ɓanci manzon Allah. Li'annahu balagana, ya ce labari ya iso gare mu daga sahabbai, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam tanamu ainahu, idanunsa suna barci, wala yanamu qalbuhu, amma zuciyar manzon Allah ba ta bacci. Wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim, amma ya taho ta ƙarƙashin hadisin Abdullahi bin Abbas, domin Abdullahi bin Abbas ya kwana a gidan manzon Allah, ya ga yanda annabi ya farka da daddare ya kama nafila ba tare da ya sake alwala ba. To da yake hadisin wanda na suka ruwaito daga cikinsu akwai Sufyan bin Uyayna, shine yake ba da labari. Don haka hadisin yana Sahihu Muslim, babu du'a fi salatin layli wa qiyamihi, hadisi na 763. Mutum na bakwai shine Ata'u bin Abi Rabah, wanda shi ma tabi'i ne, ya kawo hadisin mursalan. Akwai riwaya da aka samu ta biyo ta hanyar Anas bin Malik, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar da wannan bai tsaya gare shi shi kadai ba. Inna ma'asharal anbiya, manzon Allah ya ce mu annabawa, tanamu a'yununa, idanunmu suna bacci, wala tanamu qulubuna, amma zukatanmu ba sa bacci. Da wannan yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2287. Mu karasa littafin. Alqadi Iyad ya ce wa kana naumuhu, baccin annabi, kwanciyar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, ala janibihil aymani, a tsagunsa na dama ne. Kaga kenan babu wata sunna ta manzon Allah wanda sahabbai ba su yi bayanin ta ba. Allah ka samu iya koyi da ita. Kwanciyar manzon Allah da yake naumuhu, baccin annabi, ala janibihil aymani, yana kasancewa ne a tsagun dama. Istizharan, yana cewa haka ne ko? Yace istizharan ala qillatin naumi, wannan shi ke bayyana ƙarancin baccin manzon Allah. Wannan yake nuna cewar annabi baccinsa ba shi da yawa. Li'annahu alal janibil aisari, saboda inda ya kwanta a gefen hagu, ahna'u, da ya fi jin daɗi. Idan aka ce ahna'u ana nufin aisaru, baccin ya fi sauƙi, sannan mutum ya fi samun kwanciyar hankali. Me yasa? Lihuduwil qalbi, saboda nutsuwar zuciya, wa ma ya ta'allaqu bihi, da abin da ya ta'allaka da zuciyar kanta, min al-a'dha'i, wanda abin da ya shafi gaɓuɓɓa, al-batina, al-batiniya, gaɓuɓɓa na ciki. Yasa ya ce al-batina hina izin, a daidai wannan lokaci idan mutum ya kwanta a tsagunsa na hagu, to zuciyarsa ta fi nutsuwa, gaɓuɓɓansa da suke ta'allaka da zuciyar sun fi samun nutsuwa. Ya ce limailiha, saboda sun karkata ilal janibul aisar, zuwa ga gefen hagu ne, sun fi karkata zuwa ga gefen hagu. Don haka fayastad'i zalika al-istisqala fihi, idan mutum ya kwanta a gefen hagu to zai kasance ya samu nauyi fihi a cikin barcin, wa tula, da kuma tsawon lokaci. Idan da zaka kwanta gefen hagu, ka fi yin bacci mai nauyi kuma ka fi daɗewa a wannan baccin. Wa idza nama na'imu alal aymani, Amma idan mai bacci ya kwanta akan gefen dama, ta'allaqal qalbu, zuciyar a rataye take ba a kwance ba. Idan a gefen hagu ne, zuciyar tana kwance ne ba rataye ba. Idan mutum ya kwanta a gefen dama, zuciyar sai zama rataye take. Wa qalika, kuma ya zamanto yana samun wato tashin hankali. Saboda haka babu nutsuwa, babu nutsuwa ga mutumin da ya kwanta ta gefen dama. Fa asra al ifaqata, don haka yasa nan da nan sai kaga ya farka. Walam yaghmurhu al istighraqu, dulmiya a cikin baccin ba zai mamaye shi ba. Wato idan mutum ya mai da baccinsa a gefen hagu, to zai dinga samun nauyin bacci. Amma idan mutum yana kwance a gefen dama, to ba zai samu nutsuwar da zai sa ya yi bacci mai nauyi ba. Nan da nan za ka ga abu kaɗan ya sa ya farka. To wannan kamar yadda Alƙadi Iyad ya faɗa, Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Zadul Ma'ad ya yi sharhi a kai. In ka dubi Zadul Ma'ad da yake Ibn al-Qayyim Jawziya, littafin Zadul Ma'ad da ya rubuta yana tsari irin na Ashifa da muke karantawa. Saboda shi ma Zadul Ma'ad, Ibn al-Qayyim Jawziya ya rubuta shi ne saboda bayyana halayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda Ashifa ya Alqadi Iyad ya rubuta shi saboda bayyana halayen manzon Allah. A littafin Zadul Ma'ad a mujallar na 4 shafi na 166, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wa anfa'un naumi, baccin da yafi amfani, an yanama ala shaqqil ayman, shine ka kwanta a tsagun dama. Me yasa? Yace liyastaqirra at-ta'amu bi hadhihi al-hay'a fil ma'ida. A in ka kwanta ta gefen dama, to abincin da ka ci zai samu nutsuwa a tumbinka, istiqraran hasanan, kwanciyar abincin zai zo da kyau. Fa innal ma'ida, saboda tumbinka, amyalu ila al-janib al-aysar qalilan, ya fi karkatawa ta gefen hagu kaɗan. Thumma yatahawwal ila shaqqil aysar qalilan, sannan ya karkata zuwa ga tsagun dama kaɗan. Li yusri al-habma bidhalika lishtimalihi al-ma'ida ala al-kabidi, saboda idan ka irin wannan kwanciyar shi ke sa mutum ya samu sauƙi ta wajen narkewar abinci, da kasancewar kuma hantar ka ita ma tana wannan gefen ne. Thumma yastaqirru nawmuhu ala janib al-ayman, baccinsa yana tabbata ne idan mutum yana gefen dama. Liyakuna al-ghidha'u asra'u inhidaran ila anil ma'ida, saboda in ka kwanta ta wannan gefe, to abincin yana da saurin ya bar tumbinka ya shiga hanji. Kaga kenan zaka samu, wato zaka samu sauƙi game da cikinka. Fa yakunu nawmu ala janib al-ayman buda'ata nawmihi wa nihayatahu. Abinda zaka yi da farko lokacin da zaka kwanta, ka kwanta ta dama. Idan ka kwanta da dama, can jimawa sai ka juya hagu, sai ka sake dawowa hagu, ya zama farkon baccinka da ƙarshen baccinka a gefen dama ne. Wato idan kana son ka yi bacci irin na manzon Allah, ya ce kasaratun naumi alal janibil aisari, in ka yawaita bacci a gefen hagu, mudirrun bil qalbi, kana cutar da zuciyarka, bi sababi mailil a'dha'i ilai, saboda galibin gaɓuɓɓa sun karkata ne ga hagu. Fatansabbu ilaihi almawari, sai a waye gari abincin da kake ci wato baya kwanciya mai kyau a cikin tumbinka. Wa arda'un naumi ala dhahri, shine yake cewa baccin da yafi kyau shine na manzon Allah, a fara kwanciya ta dama, a dawo hagu, a dawo dama. Yace mafi munin bacci, sai mummunar kwanciya shine mutum ya kwanta ta hagu. Mafi munin bacci shine ka kwanta akan bayanka rigingine, wannan baccin ya fi muni. Saboda haka duk wanda kaga an ci ya ce maka annabi ya ga annabi ya kwanta rigingine, ba bacci yake ba. Idan ma bacci ne, to babu shakka ba wanda za a daɗe ba ne. Wala yadurru al-istilqa'u alaihi lirrahati min ghairi nawmin. Saboda haka Ibnu Qayyim ya ce ba laifi ba ne don mutum ya yi kwanciyar rigingine in dai bai yi barci ba. Saboda galibi ko da annabi kaji an ce ya kwanta rigingine, to ba bacci ba ne. Sai ce wa arda'u minhu, to wanda ya fi muni kuma fa, kaga ya fara bayanin bacci mai kyau, sai wanda yake bayansa bacci mara kyau hagu, bai kai rigingine ba. Riginginan kuma fa sai ce arda'u minhu an yanama muntabi'an munbatihan, Mutum ya kwanta akan cikinsa, rubda ciki, ala wajhihi, mutum ya kwanta a kife, to wannan shine bacci mafi muni. To kuma ko da yake bai kawo hadisai a nan ba, amma ba shakka akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai hadisin Albara'u bin Azib, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa: idza ataita mabja'aka, idan ka isa makwanci, kafin ka kwanta, fatawadda wudu'aka lis-salati, kai alwala irin ta sallah, thumma taji ala shiqqikal aymani, sai ka kwanta akan tsagunka na dama. So kaga baya ga cewar baccin Annabi, kwanciyar manzon Allah, kwanciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake nuna maka abu ne mai kyau, to kuma gashi ma Annabi ya yi umarni. To tunda Annabi ya yi umarni, kaga kenan wannan sunna ta daɗa ƙarfi. Idza ataita mabja'aka fatawadda wudu'aka lis-salati thumma taji' ala shiqqika al-ayman, sai ka kwanta a tsagun dama, in ji Annabi. Kaga kenan Annabi yana cewa ka yi ƙoƙari kwanciyarka ta fari tsagun dama, saboda akwai abinci a cikinka, akwai abin sha da ka sha. Da Annabi ya ce kwanta tsagun dama, akwai ilimi a ciki. Za ka samu sauƙi ta wajen cikin naka, sannan kuma za ka samu sauƙi ta wajen baccinka. Baccin kuma ba zai zamanto wanda zai hana ka ibadar dare ba. To sai Annabi ya ce duk da haka ga addu'ar da za ka yi. Sai ka ce: Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu dhahri ilaika rahbatan wa ragbatan ilaika, la malja'a wa la manja minka illa ilaika, amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. To sai Annabi ya ce fa in mutta, inda zaka mutu a wannan daren, mutta alal fitra, zaka mutu ne akan karantarwan Islam. Sai Annabi ya ce faj'alhunna akhir ma taqul, ka sa addu'an nan ta zama ita ce ƙarshen maganarka a duniya a lokacin da za ka kwanta. Sai na ce fakultu astazkiruhunna wa rasulika, ya ce sai na yi bitar wannan addu'an ga Annabi, sai ya bita gaban manzon Allah. Amma da yake abin da Annabi ya gaya masa, wa bi nabiyyika alladhi arsalta, to da nake bita ni kuma sai na ce wa bi rasulika alladhi arsalta. Sai Annabi ya ce la, bi nabiyyika alladhi arsalta. Kaga kenan ba daidai ba ne ka canza kalmar manzon Allah, ba daidai ba ne. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu idza bata Tehran wa fadlihi, hadisi na 6311. To wannan hadisin ya zo ta riwayar Suhail bin Abi Salihin al-Madani, da yake ba da labarin babansa. Babansa shine almajirin Abu Huraira. Abu Huraira kuma shi ya ruwaito wannan riwayan. Wancan hadisin na Albara'u bin Azib ne, wannan hadisin kuma fa na Abu Huraira, wanda Suhail bin Abi Salihin al-Madani ya ce baban shi shine Abu Salihin, almajirin Abu Huraira, wanda Abu Huraira ya karantar da su. Sai yake gaya ma ɗansa, ɗan yake cewa ya amuruna idza arada ahaduna an yanama. Almajirin Abu Huraira yake umurtan ‘'ya'yansa da almajirai, yake cewa idan mutum ya yi nufin zai kwanta, an yattaji'a ala shiqqihil ayman, da farko ya kwanta a tsagun dama. So kaga kenan tabi'ai sun ɗauki wannan umarnin na manzon Allah da muhimmanci, ya zamanto hatta wasiya suke ma 'ya'yansu. Wannan shi ya nuna cewar ya kamata mu riƙa karantar da iyalanmu abin da duk ya shafi sunnar Manzon Allah. Shi ɗan yake ba da labari. To sun mai yaqul, wanda wannan hadisin Abu Hurairah kenan: Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabb kulli shay'in, faliqal habbi wan nawa wa munzil at-taurati wal injili wal furqan, a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi, Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un, wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un, iqdi anna ad-dayna wa aghnina min al-faqri. Wato bayan Almajirin Abu Huraira ya yi umarni gare su, in za ka kwanta, ka kwanta tsagun dama, to ku yi wannan addu'a. Ya ce, kana yarwi zalika an Abi Huraira. Ya ce, kun san dalili? Suka ce, ba mu sani ba. Ya ce, to malaminmu Abu Huraira ya karantar da mu addu'an nan, shi ɗin ma anin nabiyyi, ya karɓo ne daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zaka ga hadisin na Sahihu Muslim, wanda yana babu ma ya kulu inda naumi wa akhdhil mabja'i, me zaka faɗa a lokacin da ka zo kwanciya. Kaga sai ya zama duka hadisan nan kashi biyu. Albara'u bin Azib, a hadisin sa Annabi ya mar umarni ya fara kwanciya a tsagun dama. Sannan ga hadisin Abu Huraira, shi ma kuma yana Sahihu Muslim, Annabi yake umarnin a fara kwanciya a tsagun dama, a yi addu'a. To sannan riwaya ta biyu da aka samu ta Abu Huraira, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza awa ahadukum ila firashihi, idan mutum ya koma ga shimfiɗa, falyakhudh dakhilata idarihi, sai mutum ya ɗauki cikin wato wandonsa, kamar a ce cikin maɗauri, da yake zamanin da suna ɗaura kyalle, to cikin ba ta wajen ba, kamar misali ka juya wandonka ya kom cike dawo waje. Idan mutum ya yi haka, falyanfud biha firashahu, sai ya kakkaɓe shimfiɗan tukuna. Wal yusammi Allah, Annabi ya ce ka ce bismillahi kafin ka kakkaɓe shimfiɗan, fa innahu la ya'lamu ma khalafahu ba'dahu ala firashihi, baka san me ya hau shimfiɗar ba rabonka da wannan gurin, saboda ka kakkaɓe shimfiɗan. Fa idza arada an yattaji'a, to lokacin da kai nufin zaka kwanta, sai manzon Allah ya ce falyattaji ala shiqqihi al-ayman, sai mutum ya kwanta a tsagun dama. To a wannan riwaya ta biyu ta hadisin Abu Huraira, sai Annabi ya ce wala yaqul, sai mutum ya ce subhanakallahumma rabbi bika wada'tu jambi wa bika arfa'uhu, subhanakallahumma rabbi bika wada'tu jambi wa bika arfa'uhu, in amsakta nafsi faghfir laha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfaz bihi ibadaka salihin. Wannan hadisin shi ma riwayar nan tana Sahihu Muslim, tana babi guda. Al-Imam Muslim sai kawo hadisan riwayoyin Abu Huraira, ga kuma riwayar Albara'u bin Azib, wannan da duk hadisan nan suna tabbatar mana yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwanciya. Allah ka sa mu iya riko da sunnarsa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.